To shi Allah subhanahu wataala yake cewa wa hushira li Sulaiman junuduhu, lalle mun hore ma Annabi Sulaiman rundina min aljinni, daga cikin aljanu. Wa hushira li Sulaimanu, lalle mun sadaka mun tara ma annabi Sulaimanu junuda min aljinni, mala rundunar aljanu. Wa hushira li Sulaimanu, lalle mun hore ma annabi Sulaimanu wal insi, mun hore mai mutane. Wa hushira li Sulaimanu, lalle ma'ana mun hore ma annabi mutane gaba ɗaya duk yana tasar musu. Wa ɗaya wa hushira, mun hore ma Annabi Sulaiman, mun hore ma Annabi Sulaiman junuwar rundunoni wa ɗaya da tsuntsaye. Fa hum yuzauna, gabaki ɗayansu Ubangiji ya tsare su a wajen Annabi Sulaimanu, shi ke tarafsar musu gaba ɗaya. Gaba ɗaya aljanu an tsare mai aljanu suna mai biyayya, an tsare mai mutane suna mai biyayya, an tsare mai tsuntsaye suna mai biyayya, komai na tasare su gaba ɗaya. Saboda Annabi Sulaimanu dama shine addu'a yana cewa rabbi gifilli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'diya innaka antal wahhab. Ya roki Allah. To shine Allah ta'ala ya ce washiyadi na kullu bana'in wa gawas. Allah ya romi shaidanin aljanu da wanda suke da su haka, Allah ya hore mai aljanu gaba ɗaya, amma mu ci aka ce mu tsaye da su, amma shi an hore mai tasarifi da su, domin shi annabta sa ma'ana Sulemaniya ce, yana tasarifi dukkan halittu gaba ɗaya. To shine ya zama Annabi Suleimanu ma'ana Allah subhanahu ta'ala ya sa ma'ana ɗauke da summa rufi'at ba'dahu, sannan sai aka ɗauke Bismillahir rahmanir rahim. Summa unzilat ala Isa bana Maryama alaihi salam. To ba a ƙara saukar bismillah, aka sauka ma Annabi Isa alaihi salam. To ya kasance Annabi Isa fatalaha, ya dinga karanta Bismillahir rahmanir rahim, yana Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahim.
Na'am.
To shine Allah ke ba mu labari.
Na'am. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum min ad-dini ka ayati at-tayri fa anfukhu fi fayakunu da'iran bi iznillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa huwa al-mauta bi iznillah wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadhakkiruna fi buyutikum inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. To sai zama Annabi Isa alayhi salam yana ta karanta Bismillahir rahmanir rahim. Summa unzila ala Isa bana Maryam alayhi salam, sai aka sauka ma Annabi Isa Bismillahir rahmanir rahim, fatalaha, sai ya dinga karanta ta. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce wa yu'allimuhumul kitaba, Allah ta'ala ya sanar da shi littafi, wal hikimata, Allah ta'ala ya bashi annabta, domin shi kadai ne wanda ya fara magana yana jinjiri. To saboda haka Allah ya mai wannan baiwa. Sannan kuma da ya girma kuma shi kadai ne shi Annabi Isa yana jinjiri, amma annabta shi kuma Annabi Yahaya Allah ta'ala ya mai baiwa, kowa sai ya shekara 40, amma shi Allah ce ya Yahaya kuzur kitabi kuwa, ya kai Annabi Yahaya ka riƙi wannan littafin, ma'ana ka riƙe shi. Ma'ana Allah ce wa atina hukumar sabiya, ya bashi hukunci, ma'ana ya bashi annabta tun yana yaro. Amma shi Annabi Isa ma'ana shi kuma shine fara magana yana yaro, yana cikin jima tsumin haihuwa.
Na'am.
To shine Allah ta'ala ya bashi littafi, sannan ya bashi annabta, sannan kuma wa hikimata wata rata ya bashi ilimi na sanin attaura. Ma'ana saboda mutanen suna da taurin kai, domin daga Annabi Isa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin shine ya zo mana da bishara cewa wa bashiran bir rasulin yati min ba'di ismi Muhammad, imar bishara zuwa manzo Allah. To mutane suna taurin kai ba su yadda ba, shine sai Allah haɗa mai abu biyu, ma'ana yana karanta musu Linjila ko yana karanta musu attaura. To shine ya zama ma'ana ya karanta musu attaura, karanta musu Linjila. Idan ya faɗi wani abu hukunci a Linjila suka ce ai ƙarfi, sai ce a taura kuma kaza, yana ma'ana yana ba labarin, yana ba haka yake dinga yi. Sai Allah ya mina wa rasulan, sannan sai Allah ta ya aiko shi ila bani Isra'il, zuwa bani Isra'ila, shi Annabi Isa.
To sai ya zo da aiko shi, sai yake cewa ya ku mutane na, ni Allah ne ya aiko ni. To saboda haka sai suka ce musu yadda ba sai in ya nuna. Ya ce, suka ce wace alama ce ta cewa kai daga Allah kake? Sai shi na farko cewa idan ba ku sani ba, ku tambayi cewa na yi magana ina jinjiri, ina yaro. Sannan kuma ku da aka aiko ni a wajen ku, kamar daga wani gari ne zuwa daga Ubangiji aike shi can, inda aka haife shi mutanen daban, na ku da aka aike shi daban. To sai zama sai yake ce musu, ni din ayat da Allah ya koyo ni, ani qad ji'tukum bi ayati, eh lalle na zo ku da ayoyi daga Allah, amma za ku amsa kiran Ubangiji min rabbikum. Sai ce ma'ana suna nufin ya musu wata mu'jiza. Sai ce to tunda kai ne, inni akhluqu lakum min ad-dini, ni zan sarrafa muku ma'ana tsuntsu, ma'ana zan yi wani abu ya zama wani abu tsuntsu ya tashi ka haya ta ɗari, abu ya zama ya kama da tsuntsu. To inni akhluqu lakum min ad-dini, idan na ɗebi ƙasa na kwaɓa, zan yi siffa tsuntsu kamar yin drawing ɗin tsuntsu, sannan kuma zai tashi, za ku gashi da fuka baki da kuma sai taɓa ya tashi abu nan. Sannan kuma fa anfukhu fihi, sannan kuma zan yi busa a cikin sa, fa yakuna da'iran, wannan tsuntsun sai ya zama tsuntsu bi izra izan Allah. To shine sai ya kera wani abu kan tsuntsu, shikenan sai ce bismillahir rahmanir, sai abu ya tashi kafa baki, sai suga ya gabashi. Sai ya ƙara kera guda ɗaya, sai ce bismillah, sai suga abin ya yammaci. Sai ya ƙara kera ce bismillah, sai abin da yayi haka ya guna. Sai ƙara kera ce bismillah, sai suga ɗaya kuma yayi kuna ce. Sai ya ƙara kera ce bismillah, sai suga ɗaya ya bi tsaye ƙasa. Sai ya ƙara kera ɗaya, sai ce bismillah, sai suga ɗaya ya sama. To shine ya saurare su. To shine ya zama sai ga sallama ba, sai ce to akwai wanda suke makafi a cikin garin nan, sai aka tara makafi. To shi nan da makaho ya zo da ya ɗauki sai ya ce bismillah, ya nuna shi ko kina sai da buɗe. Wata waya kuma an ce a da ka zo kina sai cika duga, da ka duga shi na tsaye da ya sha fuska ya ce bismillah, sai idan kai buɗe, ya tawar kada makafi annabi sa. To sai zama sai da aka yi wajen kwanaki da yawa, ya nuna musu a rana ɗaya, ya nuna musu tsuntsaye wanda aka yi, ma'ana sun yi jihohi na guda shida ba su imani ba. Sannan annabi sai ya ƙara nuna musu cewa ma'ana a kawo makafi ya warkar. Da aka ɗau lokaci sai annabi Isa ya wasu abin nan bai ce to ai mun yi alƙawari da su da ku cewa lalle za ku imani kun aya. Sai ce a tara mai kutare a garin. Da aka tara kutare, annabi Isa da mutum ya zo da ya kama hannunsa mai gudu ya ce bismillah Rahman, sai ya fito da yatsu take kun fai kun. Dama Allah ya ce inna masal Isa inda Allah ka masal Adam kalaqaw min turabin summa qala kun fayakun. Shi wancan da ƙasa ake, shi wannan ko kun fayakun ne kawai. To shine ya zama aka tara masa ma'ana kutare ya warkar da su, ba su imani ba. To shi kenan sai ya ce muku ya ku mutane na, da ya muku tsuntsaye, saboda ɗaya yayi gabashi, ɗaya yayi yammaci, ɗaya yayi wani arewaci, ɗaya yayi sau ɗaya ƙasa, ba ku imani da Allah ba. Sannan ya ku mutane na, na ɗauka da ke ban ji kun ce ƙala na sa an tara mun makafi na warkar da su, ba ku imani da Allah ba. Ya ku mutane, to zaka yanzu me kuke so muku? Ni yanzu ban ƙara masu awa ba, kawai ku ka faɗa abin da kuke so muku. Sai suka ce akwai wani mawaƙi na nan, an ce ya shekaru da yawa muna jin labarin shi iyayenmu, an ce kuka ake iyayenmu, ko idan shi ya zo yana waƙa yana kiɗa, dole mawaƙin ya zo ɗan lokuta ne, amma shi za a iya kwanaki ana hidima saboda ba a gajiya. Sai da mutum ya ci amince a dawo sai ana samun kai kabarin sai na kaje ka tada shi. To shikenan daidai yana suka ce an ce wajen dutse kaza ne. Annabi sai ya je wajen su, yana zuwa shi kenan yana faɗa raka'a biyu, ya ce kudu, suka ce daidai an ce haka. Da annabi sai ya ce bismillahir rahmanir wajen kawai sai kabarin fito, sai ga ya taso. Ya taso shi da to gashi kuma magana, suka yi ta mai tambayoyi, suka ce eh. Shi ne sai ce kuma ya koma, shi aka dawo sai shi nan sai suka ce to sai me suka shi musu ba. Sai ce to kowanne a cikin kuma tunda kun samu abubuwan iyayen ku suke wani mawaƙi, kowa ya nuna wani shi ko ɗan shi ko wani haka da ya mutu da sauran duk zan tada su. Aka nuna. To sai ya zama wa uhil mauta, ya dinga tada masa mata, an tada wancan mutum mawaƙi ba su imani, ya tada masa mata bi zan izan Allah. Shine sai ya zama ba su imani ba. Sai ce to yanzu abin da da ku shikenan, ni da gobe zan bar garin nan, amma duk ina son ganin ku. Yace na son ganin su ma'ana da rana suna zuwa. Shine sai ya ce kai ɗin nan wa unabbiukum bima ta'kulun, ya ce wane da wane, kai ka ci abu kaza da safe ka karya, kai ma wannan ka ci da safe, kai ma wannan ka ci. Yanzu ko da nan da tara ku, kai ma abu kaza ka ci, kai ma abu kaza, kai ma abu kaza, dai ba su abu da suka ci, kai ka ci dan wake, kai ka ci dambu, kai ka ci duk ya ba su labarin suka ci. Wannan abu kuma baki suka ki imani. To sai ce da ku ɗin nan kuma kai wane ba ta ci abu kaza, yanzu a can store ɗinka gidanka a cikin rubunka suna ka Wa da matan wa ma tadakuna, abinda ka aje a ɗinka, ka aje abu kaza, ka aje kwanan taliya, ka aje makaroni, ka aje kaza, ka aje masara, ka aje gero, kai ma wannan ka aje, kai wannan kana da abu guda biyu, baka da kaza, kai wannan duk abin da suka aje wanda bai shi, kai wanda baka da komai abin da ka aje a gida.